الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata 24 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijira, wanda ya dace da yammaci na 15 ga watan tara shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a wannan darasi na 27, ana 28. Babin da za mu tashi yau babu sujudi sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Babu sujudi sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Wannan babu ne na sujudi sahwi wa ghairihi da waninsa min sujudi tilawati na sujudu tilawa wa shukri da kuma sujudu shukri. Da yau tun farko ina neman hanzari kasancewar bana jin ƙarƙashin jikina kamar kullum, ina karatun ba zai tafi kamar yadda aka saba kullum ba. Babin da za mu magana a kai sujudu sahwi da kuma sujudu tilawati da kuma sujudu shukri. Guda nawa kenan? Guda uku. Sujudu sahwi ita ce sujada da ake yi sakamakon yin rafkanuwa. As-sahwi, al-imam Qadi Iyad yake da as-sahwi da an-nisyanu sun ma'anar su ɗaya. Sujuda da ake yi sakamakon yin rafkanuwa ko sakamakon yin mantuwa a cikin sallah. Ko ne ka manta ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu cikin sallar ka, shari'a musulunci ta tsara maka yin sajadu guda biyu waɗanda ake yi kafin sallama ko bayan sallama. Hikimar su shine al'amura guda uku. Farko dai, cikin ikon da aka iya samu a cikin sallarka. Na biyu, kun yi shekar don shi ne jefa maka wannan kokon ko mantuwa don ya kawo maka cikas da ta aka karanta maka wani abu yanzu kuma ya ji kunya kenan da shi nasara ba. Na uku kuma, sun umarnin Allah da sun umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sujudin tilawa kuma duk sujuda da ake yi ta karatun Alqur'ani. A cikin Alqur'ani akwai wurare na musamman sanannu waɗanda idan mai karatu ya zo ya karanta su zai yi sujuda. Haka kuma mai sauraron wanda yake karanta su shi ma zai yi sujuda. An fahimta ko? Ko dai ka zanto ko mai karatun ko kai kana sauraron mai karatu idan ya sujuda kai ma kuma za ka yi. Sujudu shukur kuma ita ce sujuda da ake dan godiya ga Allah. Amma dan ya samar da kai daga wani hatsari da ya fuskanto ka, amma kuma dan ya baka wata sabuwar ni'ima. Ana yin ta ne inda tajaddudin ni'am, yayin sabuntuwar waɗansu ni'imomi, ba wai domin dawamar ni'ima ba. Domin dawamar ni'ima ne kullum zaka ce dan wani ko ni'ima wallahi za ta yi ba. Amma lokacin da ni'ima ta zo maka kana bakuwa dan farin ciki sai ka ga Allah. To waɗannan sujudodi yaya ake yin su, yaya hadisan Annabi suka ba da haske gare su, shi ne abin da ya shafi matashiyar magana na karatun mu. Da yawa mu karanta babu gaba ɗaya, da yawa mu wani abu daga cikin sauran kuma sai gobe in mu duka wani. Hadisin farko, an Abdullah ibn Buhayna radiyallahu anhu. عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر، فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس وسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. أخرجه السبعة وهذا اللفظ للبخاري. An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Buhaina, Allah ya kare da gare shi. Yace annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi kira da mutum Allah tabbata gare shi, salla bihi zuhra, yayi sallan azhar tare da su. Fa qama fi rak'atayn al-ulayn, sai ya tashi daga raka'o'i biyu, a maimakon ya zauna ya tafiya sai ya zauna ba sai kawai wala ne ya zauna ba. Fa qama an-nasu ma'a, da mutane sai ga annabi ya miƙe su suka bi tare da su. Hatta idza qada salata, har sai da annabi ya kammala sallarsa raka'o'i huɗu, wanta zara nasu taslimahu, ya kammala sai ya mutane na jiran su kawai yayi sallama. Kabbara, sai kawai kuma yayi kabara, wa huwa jalis, yana zaune, wa sajada sajadatayn, yayi sajadu guda biyu qabla an yusallim, kafin ya sallama, thumma sallama, sannan kuma sallama. Wannan mutum irin sujuda ake kenan qabliya ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka a cikin sallah, amma mutum zauna da zauna ba sai yayi sai yi ko kuma wato kenan sai da aka zo aka kammala ana tsammanin zai sallama, sai kuma aka ga yayi kafara yayi ta guda biyu, sai ya zauna sannan ya sallama. Wato kenan annabi ya manta bai zauna ba, bai tashi suna wata su bayan yayi ya miƙe a lokacin kafin da zai dawo musu. Sunna shine idan ka riga ka miƙe sai sannan ka tuna, to ba za ka dawo ba, sai ka ci gaba, sai ka ci gudun ƙarfi. Sannan ƙarƙashin wannan hadisi mun fahimci cewa daga nan da za ka yi guda biyu, da zaran ka yi sai ko sallama, ba maganar karatun tahiya a ciki. Ko ana annabi ya karanta tahiya. Kabbara wa huwa jalisun wa sajada sajdatayn qabla an yusallima thumma madha thumma sallama. Ba maganar tahiya a ciki. Wannan hadisi akhrajahu sab'a, malama hadisi tabbata suka rawaito guda shidan nan sanannu da Imam Ahmad. Wa hadha al-lafz lil Bukhari, wannan lafazin da muka karanta shine lafazin Imam Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis wa yasjudu wa yasjudu an-nas ma'ahu makana ma nasiya min al-julus. A riwayar Muslim yake yukabbiru fi kulli sajda, cikin sajdan nan guda biyu da yi kowace ko da ya kabbara, wa huwa jalisun, yana zaune ba wasu da ya tashi yi musu ba, wa yasjudu yana yin sujuda, wa yasjudu an-nas ma'ahu, mutane kuma na yin sujuda tare da shi, makana ma nasiya min al-julus, a madadin abin da ya manta na zaman tare. Wato wannan sajadun guda biyu su ne madadin abin da ya manta na zaman tare, wato ba sa buƙatar sai ta yi su tafiya kenan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي ركعتين ثم سلم، ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها، وفي القوم أبو بكر وعمر، فهابا أن يكلماه، وخرج سرعان الناس فقالوا: كثرة الصلاة. وفي القوم رجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذا اليدين، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ فقال: لم أنس ولم تقصر. فقال: بلى قد نسيت. فصلى ركعتين ثم سلم، ثم كبر، ثم سجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم وضع رأسه فكبر، فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر. متفق عليه، واللفظ للبخاري، وفي رواية لمسلم: صلاة العصر. Wannan hadisi ya Abu Hurairah yake sallan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya da mutu tabbata da zai yayi sallah ko ida salatul asr, sai daga cikin sallolin da ake yi bayan rana ta bar tsakiya. Abu Hurairah bai kai ko wani ba, ko daga cikin sallolin da ake bayan rana ta bar tsakiya, wanda Allah ko azhar ko ne ko la bai kai ko wani ko ba, amma a can ƙarshe a riwayar Muslim yake salatul asr, sallar asr. Kun gane ko? Yayin da yin sallan nan raka ta yi raka'o'i guda biyu cikin ta sun masallama ko kai yi sallama. Kuma kama ila kasabatin fi muqaddam al-masjid, kamar sa ne da ya tafi cikin wani katako ko wani itace da ke gaban masallaci, fa wada yadahu alaiha, ya dora hannunsa kan wannan katako. Wa fi qawmi Abu Bakr wa Umar, cikin waɗanda suka bi dabin sallan nan akwai sayyidina Abu Bakr Siddiq, akwai Sayyidina Umar ibn Khattab, wato manyan waziransa guda biyu kenan. Ya ce kuka dukkan ladaini min ba'di Abu Bakr wa Umar, fi koyi da guda biyun da za su biyo bayana su ne Abu Bakr da Umar. Wa kharaja sar'an an-nas, mutane sahaba an yukallima su, sai wato ainihin a kwarjini ya kama su an yukallima su, su samu damar zuwa annabi magana ba. Sahaba suka tsoraci an yukallima su zuwa annabi magana, dukkan su suna da tabbata raka'a biyu a kai, amma kwarjini ya hana zuwa annabi magana. Da ruwa suna tunanin ko an saka sabon wahayi ne an rage sallah ta kuma biyu da yau, suna ganin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja sar'an an-nas, mutane suka fita da sauri, faqalu, suna cewa kudratu salati, ai sallah an rage ta zama raka'a biyu kenan. Wa fil qawmi rajulun yad'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zal yadayn, cikin waɗanda suka bi sallah din akwai wani mutum wanda annabi ke masa lakabi da zal yadayn, amma hakikanin sunan sa shine al-Khirban ibn Amr, amma annabi na masa lakabi zal yadayn saboda yana da tsawon hannu, sai annabi ke cewa zal yadayn, wato kamar hannun mutum biyu aka ba shi ɗaya.
Fa qala ya rasulullah, sai wannan mutum ya ce ya manzo Allah, ana fika an kudura salati, to mantuwa kai ne ko kuma dai an rage mana sallah raka'a biyu? Kaga tambaya ta ladabi da sahabi annabi suka kai ko kai annabi Allah raka'a biyu ko kai da mu. Kaga san ana masa wahayi, ta iya yiwa an saukar da wahayi an mayar biyu sai ne. Yasa lokacin da annabi ya zo a aikin haji yake cewa sahabbai wani gari ne wannan? Sun san Makka ce. Suka ce Allah wa rasuluhu ala. Yake ba Makka bace ba? Suka ce eh. Suka ce wata rana ce wannan? Sun san 10 ga wata ne, ranar ki na babbar sallah. Amma suka ce Allah wa rasuluhu ala, Allah da manzon suka ce. Yake ba ita ce ranar 10 ga wata ba? Suka ce eh. Suka ce Allah. Wani wata ne wannan? Sun san Zulhijja ne. Amma suka ce Allah wa rasuluhu ala, saboda suna jin tsoron kansu ce al-muharram ne, a ce a sabon wahayi ya sauka, ya ce an danganta da Muharram ya zama wani abin da tsabagen da ya sahabbai, saboda Allah ya ladabtar da su, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku wuce lokaci da rawa, ma'ana kar ku wuce gaban Allah da manzonsa, kar ku gabatar da aiki ko magana kafin Allah ya ce ko manzonsa ya ce. Dole ku jira Allah ya ce ko manzonsa kafin ku fara aiki. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Shi yasa kullum tambayar sahabbai muna so mu yi kaza, ya za mu yi? Ba mun yi kaza mun yi kaza ne hukunci ba. Wannan tambayar mu kenan. Sai mutum ya kwaba kayan sa ya kare, sai aka masa layi ne kaza ne kaza ne kaza ne hukunci. Yanzu kana son ka tambayi hukunci kuma kwaba ta kaji tambaya. Amma sahabbai za su ce sanar da ni aikin da zai kusantar da ni aljanna ya ne san da ni daga wuta, sai annabi ya faɗa masa. Sanar da ni ya zo ni kaza, sai annabi ya faɗa masa. Idan za a yi maka salati ya za a yi, sai annabi ya kaza za a yi. Ba sai mutum ya kira salatin ba, ni ne kaza ne kaza, shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Wato al'asal fil ibadati at-tawakkul, asali ibada ba ka fara yi sai shari'a ta ce. Wato kaga sai yake da shi a kusurin da salatu an nasika a nasika an kusurin da salatu kamar kana ya annabi Allah ko kuma an rage sallah ne. Fa qala, sai annabi ce lam ansa wa lam tuqsar, yake ban manta ba, sallah ta ba a rage ta, tana na arka wajen huɗu. Kaga a tunanin annabi na ganin shi an yarda abu ne, sahabbai da suna ganin raka nawa ne biyu. Yake lam ansa wa lam tuqsar, ba mun tuwa ne ba kuma ba a rage adadin sallah ba. Fa qala bala, ko zai gani shi a'a ba haka ba ne ba annabi Allah, lalle wato ainihin kayan mutuwa ka fi kuma da yaqini na cewa annabi yayi mutuwa. Sai ce bala, ba haka ba ne annabin Allah, lalle ka mutuwa, domin bala ana zuwa da ita ne li nafi nafi wa nafi nafi isbatu ji malaman nahawu. Yayin da aka kore jumla sai tambayar ta zanto idan kana son ka kore jumla manfiya sai kawo bala, to ka kore wannan. Idan muke alayka al-amru kadhalika sai ka ce bala, domin da kace na'am, eh ba haka din ba ne. Amma bala ana zuwa da shi nafi nafi. Kaga shi annabi ya kore jumla lam ansa, ba ko ya riƙe wannan, wa lam tuqsar, ba kuma da ke mutum da dole shi mutuwa ba. Bala to ta kore wannan abin da annabi faɗa, ma'ana dan ne ka manta abin da yake nufi kenan. Ko kai kace lalle ka manta. Fa kala bala kad nasifa, hakika ka manta. Fa sallah rak'atayn, sai annabi ya tashi yake to ku zo, haka za su tsara sarkokin guda biyu. ثم سلم, sannan sai ya sallama. ثم كبر, sannan kuma sai wata kabbara. ثم سجد, sai ya sujuda mislu sujudu kamar sujudar dazu, aw atwala, ko da sujudu sawo. ثم رفع رأسه, sannan ya dago kansa, fa kabbara, ya kabbara. ثم وضع رأسه, sannan ya sake mai da kansa sujuda, fa kabbara, ya kabbara. Fa sajada mislu sujudi, ya sujuda kusan kusan ta dazu, aw atwala, ko wani sujuda sawo. ثم رفع رأسه وكبر, sannan sai ya dago kansa tare da kabbara. Muttafaqun alayhi. Wato bai kuma da mutum ya sallama, kowa ya san dama ai za a yi sallama. Bai kawo ta ba kuma don saboda kamar ruwa ta farko babu ta. A riwayar Muslim yake wannan sallah da wannan abu ya faru ita ce sallar la'asar. Wani Abi Dawud, a riwayar Abu Dawud, fa kana sai ko a sadaka zul yadaini da zul yadaini ya kasu kan cewa lalle annabi ka manta. Sai ya ce wa sahabbai a sadaka zul yadaini, sun zul yadaini da gaske yake cewa mai riƙe wani abu na sallah? Wato yana tambayar sauran sahabbai. Fa auma sai suka yi isara zuwa ga annabi, ai na'am, suka ce eh haka ne. Wa zai so sahihaini, wannan riwaya tana cikin sahihaini, lakin bi lafzi faqalu, a riwayan Bukhari da Muslim faqalu na'am, suka ce eh haka ne ya annabin Allah. A fahimta ku? Wannan hadisi Imam Bukhari ya kai wurare daban-daban, ya kai wuraren yin magana a cikin sallah. To ko da kai magana a cikin sallah ba tare da kuskure ba, inda magana ce don gyaran sallah ko mun yawanta ko muhawara ake ita, wannan bai fata sallar ba. Yake domin lokacin da annabi ya sallama a raka'a biyu, sallar ta cika ba ta cika ba. Sajin da yake yi je riƙe katako da maganar da zai ne ya masa da abin da ya karɓa waɗannan duk wannan a ne suka yi A hukunta sun yi shi cikin sallah, duk da su la yaquluna annahum fa'alu dhalika fi salat, amma fi haqiqati al-amr annahum fa'alu kull dhalika fi salat, ko a cikin sallah suke wannan. To amma ba da niyya ba, ba da abin nan ba, haka sai sallar su ba ta lalace ba. Sujudan da suka yi ta ba a jikin nan sun yi a sakamakon yin sallama din. An fahimta ko? Wa fi riwayatin lahu, aw wata riwaya, wa lam yasbut hatta yaskanahu Allah ta'ala zalika. Annabi bai yasa ya yi sujuda ba, ya je a cikin wannan ayat sujuda har sai da Allah ya tabbatar masa ta fuskar yaki. Ma'ana muka zo sahabbai suka tabbatar bai yarda da wannan labari na wancan mutum ba. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم فسهى فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه عن كربو حديث عمران بن حصين أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى به، النبي هذا أمره كتب غريشي يا يموت صلى فسهى ثم يرسل واتكون صلى به فسجد سجدتين sai ya sajadu guda biyu ثم تشهد sannan sai ne ya tafiya ثم سلم sannan sai sallama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Tirmidhi ce hasan ne, al-Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Da yawa kuma daga cikin malaman hadisi sun faɗi masa. Wannan shine madogarar malaman da suke ganin za ka karanta tahiyya idan ka zo su da sahu ko su zurin qabli ko su zurin badi, ana yin tahiyya. Saboda a nan gurin ya ce fasaha sun yi rafkanuwa, bai faɗa mana wata irin rafkanuwa ba, shin tsari yayi, rage yayi, bai bayyana ba ta. Fa sajada sajada sai yi yayi sujudu guda biyu, bai faɗa mana ba shin qabla salami ko ba'da salami. Thumma tashahhada, sannan kuma yayi tahiyya. Wannan sai da kowace su da za a yi tahiyya. Wannan shine madogaran malaman da suke ganin za a karanta tahiyya idan an zo su zo su sahu. Kun fahimta ko? To shi ne malamai suka saɓani wajen ingancin hadisi, waɗansu sun sauran tashi, waɗansu sun faɗi kan tashi. Wato wancan hadisi na Bukhari ya tabbatar kenan, a ya shi kawai ya tabbatar annabi bai ya faɗi wannan nan ba, wannan kuma ya tabbatar cewa annabi ya yi tafiya. To idan aka samu ruwayoyi guda biyu sun tabbatar, sun yi jayayya wajen tabbatar da abu guda ɗaya, to wannan riwaya guda biyu amma dai sai ya zanto ingantacciya su ko da'ifiya a lokacin da sai zanto wanda suka tafi cewa ita ce riwaya ta biyu ya banda da'ifiya. Idan kuma dukkan hadisai ne sahihai guda biyu, sai dai wannan riwayar Bukhari da Muslim ne, wannan riwayar waɗansu malamai ne wanda kimar su da nauyin su a cikin ilimin hadisi da kuma kimar littattafan Bukhari da Muslim ba, to ana rinjayar da riwayar Bukhari da Muslim akan riwayar wani su. Shi yasa malamai suke baiwa hadisi sahihi darajoji har guda bakwai. Farko mattafaqa alaihi shaykhan, Bukhari da Muslim suka rawaito, wannan ya fi kowane hadisi inganci. Na biyu abin da Bukhari kaɗai ya rawaito. Na uku abin da Muslim kaɗai ya rawaito. Na huɗu abin da yake kan sharafin Bukhari da Muslim, ko ba su rawaito ba amma an bi sharafin su wajen inganta shi. An gane ko? Na biyar abin da yake kan sharafin Bukhari kaɗai, Bukhari bai rawaito ba amma wajen sharafin Bukhari aka baka inganta shi. Na shida wanda aka bi sharafin Muslim. Na bakwai na ƙarshe hadisin da ya inganta ba riwayar Bukhari da Muslim ba, ba riwayar ɗayan su ba, ba sharafin su ba su duka, ba kuma da sharafin ɗayan su ba, amma an ba hanya ya inganta. To kaga maratu na hadisin sahihi kenan ya zama martaba guda nawa? Guda bakwai. Suka kawo suka ce me amfanin mu kafa gida bakwai din, tunda kowanne sahihi ne, kowanne ana ɗauke shi, sai suka ce amfanin zalika inda ta'arud, yayin da hadisan guda biyu suka fi karo da juna, to za mu rinja da wancan akan wancan. Matuƙar ba za su iya haɗuwa ba su biyan a yi aiki da su lokaci guda, to za mu rinja da wancan ne akan wancan. A samu tarjihi kenan. Amma in za a iya haɗa su a aiki da su lokaci guda ba tare da tunaku ya faru ba, shi ke sai a haɗa su a aiki da su, domin aljamu aula min at-tarjih. An fahimta ko? وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا شك احدكم في صلاته فلم يدر كم صلى، أثلاثا ام اربعا، فليطرح الشك وليبني على ما استيقن، ثم يسجد سجدتين قبل ان يسلم، فان كان صلى خمسا فكان له صلاته، وان كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان. رواه مسلم. Kun gane ko? An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi. Yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza shakka ahadukum fi salati, In ɗayanku ne kokonto a cikin sallarsa, abin da ake kira kokonto shine wato abu ya tsaya da kai kawo a cikin zuciya ba tare da tarin jayar da ɗaya daga cikin tunani guda biyu ba. Kana tunanin shin raka'a uku ce ko huɗu ce, wannan shine kokonto. Zaton ka bai rinjaya ba kan cewa uku ce, haka kuma bai rinjaya ba kan cewa huɗu ce, kana kai kawo. Ina fatan kun bai kyau. To wannan shine ake kira da suna kokonto. Idan mutum ya kokonto fi salati cikin sallah, fa lam yadri kam sallah, ya kasa sanin nawa ya sallata, a salatan aw an arba'a, shin raka'a uku ne ko huɗu yayi? Bal ya fara shakka, to ya tura wannan kokon a gefe guda. Wal yabri ala mashakkana, ne gini akan abin da yake da tabbas. Me yake da tabbas cikin guda biyun nan? Uku. Ko huɗu ke kokon zuwan ta, amma gudu kamar ba kokonto a kai, to sai gini akan yakinin sa. Shi ne ya ɗauka cewa kawai uku ne. ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Wato ko sajadu guda biyu kafin sallama. Kun fahimta da kyau? Ma'ana zai ɗauka uku ce, zai ɗauka uku ce, yanzu sai da kenan zai sake kawo nawa? Ko huɗu ce. Idan ya kawo sai ne sai sujudan kabli. Yasjudu sajadatayn qabla an yusallim, ya sujudu guda biyu kafin ya sallama. Fa in kana sallah kamsan, idan kuskure ne yanzu wanda ya kawo sallar ta zanto ta biyar ce, ya fada lahu salatu. Wannan sujudin guda biyu sun riga sun shi sallar shi daga shiga cikin haɗari. Wa in kana sallah tamaman, in ko wannan raka'a da ya fito ita ce ta huɗu a hakikanin sallar sa, kana ta tarhima bi shaytani, sajudin nan guda biyu sun zanto dole da shaytan da kunya da ya turza hanci shaytan a kasa kenan. Ma'ana duk yadda ka so ka gurɓata mun sallata, na riga na gama da kai. An bai da ku rawahu Muslim. Kamar yadda wato Abdullahi dan Umar yake, wani lokaci kan mutum ya bawali sai rinka jin kamar ya tsaya kuma bai tsaya ba. Da shi yake da yayi wannan bawali ya tsare ya saba ruwa, idan ta ce ruwa sai ya zuba wandon sa gaba ɗaya ne. Ma'ana ko da ta je ta lema mene ne sai ya rina samu kasuwa shi ke. Amma idan ka tsaya kana jin kamar kan kuma kamar lema ne kuma ka riga ka shiga sallah, to ko shi da bai sallah za ka yi ko za ka tsaya ka duba danki. Ba amma idan ka riga ka duba ruwa ko ina da ko ina, ko da wani abu ne ya fito ko mota fito dai, ko yanzu duk lemar da gani ko ne ke ruwa ce da haka zai sallah kan yake ne. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنت حديث عبد الله بن مسعود الله سبحانه وتعالى ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gare shi yayi mana sallah. Falamma sallama qila lahu ya Rasulullah ahadatha fi salati shay'un, yayin da ya kammala sallah sai aka ce da shi ya annabin Allah, shin wani abu ko ya faru cikin sallah ne? Qala wa maza, sai ce me ya faru? Qalu sallaita kaza wa kaza, suka ce ai ka sallaci kaza da kaza. Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa kana rijlaihi wa istaqbala al-qibla, sai annabi ya karkatar da kafafunsa, ya kankarar da kafarsa, ya yi irin zaman da ake son nan na kamar idan za a yi tahiya. Wa istaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa sajada sajadatayn, ya sajudu guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallama. An gane ko? Thumma aqbala ala an-nasi fi wajhihi, sannan ya juyo ya kalli mutane da fuskarsa, fa qala ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un anba'tukum bihi. Inda a ce wani abu zai faru a cikin sallah, a kawo hukunci sabo cewa an mai da ita raka'a kaza ko an rage kaza, an ba su kullu ai da na sanar da ku. Walakin inna ma ana bashar, sai dai ku sani ni dan adam ne. Inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku an sa kama tan sawun, ina iya mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fa zakkiruni, in na manta ku tuna da ni. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi kokonto cikin sallarsa, fal yataharra sawaba, to ya kintaci menene daidai, fal yutimma alayhi, ya cika wannan abin na daidai, thumma liyasjud sajdatayn, sannan ya sajda guda biyu. An fahimta ku? Wannan hadisin an yi guda biyu a yau. A wannan hadisin na ƙarshe bayan sallama, a hadisin yakan fa na baya an yi kafin sallama, ko kuma duk ne ya faru za a faɗi hukunci ne, amma tare da kuma nan an yi kafin sallama, nan an yi bayan sallama. To wannan shi ne ruhin da ya sa malamai suke ta saɓani kan sujudu sahwi. Dukkan su sun yadda sujudu sahwi tabbataccen abu ne daga annabi. Idan an ce sujudu sahwi shine sujudu rakkanwa, to sujudu rakkanwa da kalli da baji kuma duk wannan sunayen su ne. To sai dai saura da mu Yau ne ake yin kabli, yau ne ake yin ba'adi? Akwai malaman da suka ce duk irin mantuwar da kai a duniya ba'adi za ta. Akwai wanda su kuma a gefe ɗaya suka ce duk mantuwar da kai a duniya kabli za ta yi. Imam Malik ibn Anas yake a'a, idan mantuwa ta shafi rage a cikin sallah a yi kabli, idan mantuwa ta shafi rage a cikin sallah a yi ba'adi. Kuma ba zan fahimta. To amma idan muka ga hadisin baya na Abu Sa'id al-Khudri, ku sake kallon nan hadisi. Idza shakka ahadukum fi salatihi, mutum ne yake kokonto cikin sallah, falan yadri kam sallah, bai san ba nawa ya sallata, a salatan am arba'a, sai raka uku ko huɗu, fal yaqra shakka wa yabni ala man sayfana thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusalli. Yanzu wannan me yayi a cikin sallar sa tunanin yana kokonto uku ce ko huɗu, za ka ce gina kan ne akan yakinin sa, wato kaga uku kenan, sai kawo ne sai kawo ta huɗu. To wannan dole ai ka zama ta biyar ce, amma idan kuma da ya zama gina cikin sallah ba ina ta ake ne su da kai kai ثم يجري سجدتين قبل أن يصلي. فإن كان صلى خمسا فكان له ثلاثة، وإن كان صلى تماما كان تقديم ذلك ثاني. أما إذا كنت صلى النبي صلى الله عليه وسلم يا سلم في صلى، yayin da ya kammala sallama inda ya rasulullah a hada ta salatu ya uku wala ya faru da dangane da hukuncin sallah na cewa a rage ko a ƙara, su suna ganin kamar ko da suka ba kada wa ma za ka yake ne ka zo sai ka kaza kaza, suka faɗi cewa ai kana ganin sallar da kuka ba kamar ko shi kaza ka sallata ko kuma ka ƙara. To nan gurin a kan kaza wa kaza din shine malamai suka kawo ba akwai su cewa abin da ake nufi kai tsari cikin sallah suka ce da annabi, domin da rage ne da sai a koma kan hadisin ba wancan da bayan dole ne da annabi samu tabbatar sun yi sallata ne da aka ga aka sake sifo biyu sannan ko su ba. Amma a nan gurin suka ce sallar ka kaza wa kaza, kuma annabi ya tsara adadin ne rakawoyin ke da haka ne zo ba raka'a ya tsara ba. Kana fa kana rijulun sai kawai annabi ya zauna ba wata sauƙi ya karo ba. Wannan ya nuna me ya a cikin wannan sallah kai واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم، sannan ya sallama kari ne kuma da haka sai ne sujuda ba shi. ثم أقبل على الناس بوجهه، sannan ya fuskanci mutane ya faɗa musu cewa da wani abu ya faru na an kara muku adadin sallah da na ba ku labari, amma sai dai dan adam ina mantawa kuma da kuke mantawa, don haka idan na abin nan ko ku tunatar da ni. To a nan gurin ne da waɗannan hadisi da hukun waɗansu malaman suke cewa shi kokonto idan ya zo cikin sallah wato yana da hali guda biyu. Amma ya zanto kokon nan ya aure ka bai rabu da kai ba, kana tunanin ko uku ce ko huɗu ce, an bai da ku ko irin wannan hukuncin kokon shi ne sai ka ɗauka uku ce, sai ka ƙaro raka'a ta zaman ta huɗu ko ta su da sauƙi. Idan kuma kana cikin kokonto a cikin sallah, bayan waɗansu ɗan mintuna ko wani sakan biyu ko uku ko huɗu ko biyar, sai ka sami tabbas kawai cewa kai kokon sai ya kau, sai ka ɗauka cewa wannan ta uku ce kai, ko ka ɗauka cewa wannan ta uku ce kaɗai, duk da haka za ka yi sujudan baki kuma. Ko kuma da ko to kuma wannan hadisi yana nuna mana kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bin adam ne, shi yakan manta abu tamfare da mutane ke mantuwa, da yake ina ma'ana da kuma kasan bukukum kan sa kamata kawai fa idza nasitu fa zakkiruni, wato idan na manta sai ku tunatar da ni. Ko wannan kuma ke nuna idan ne ban yi mantuwa aikin mamu da shi ne su tunatar da shi. Hanyar tunatar da shi din ne shine su tasbihi ko subhanallah. Idan mazaje za su yi tasbihi ne subhanallah subhanallah. Duk liman kun dai ya cancanci ka limanci ko da ya ji wani sun ce subhanallah dole ka dafu mene idan ya gano abin da ya kaga zai ci gaba ne da abin da ya kamata. An fahimta ko? Idan bai gano abin da ya ba yana cikin subhanallah subhanallah, a lokacin ya halatta ya tambaya me ya faru ne. Ko ɗaya daga cikin waɗanda suke sahun gaba dama ya kamata su zanto wato ulul ahlami wan nuha kamar da annabi, ma'abuta hankali, ma'abuta tunani, kuma ga su suna da ilimi. Sai ɗaya daga cikin su sallama kawai, sai kai ya magana, ai wannan sallar ka kara yanzu wannan raka'a ta biyar za ka yi. Idan ya yarda da kai da cewa in ta biyar ce za mu bi ne kuma ce sai ya dawo su zauna za ka yi sallama sai a ci gaba. Idan ko bai yarda da shi ba yake kai ka gudu ce shi kuma sai aka sallah ko biyar ba ya ja ya gaba ai cikin ba wanda ya fara ƙarfi kuma ba kowa ake ba. To a nan gurin sai ya manta da ra'ayin ko manta da ra'ayin wannan ya ce ya sauran jama'a mai kowa gani a nan ba duka masallaci za su yi surutu ba. Har yanzu ne cikin sauran gaba ba ko masu hankali ba, Akwai da shi waɗanda suke karatun suke sun san abin da suke ko guda biyu ko uku su kare kuwa ai lalle aka sallah abin da wani ya faɗa gaskiya ne. Ina abin da annabi ya ce a hakkun ba ya kulu zai yi ba dai suke yi gaskiya ne abin da zai faɗa. Idan aka samu tsarin biyu uku huɗu suka ce eh ai gaskiya ne abin da wani ya faɗa gaskiya ne, ko goyi bayan wannan mutumin, to liman sai sauka daga ra'ayinsa ya kawo cewa eh lalle haka. Idan suka goyi bayan liman sai wancan shi kuma sauka daga ra'ayinsa. Ina fatan kun fahimta. A lokacin da dole a samu wata karamar kotu da za ta yi hukunci tsakanin liman da wannan mutum na farko. Duk wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa dai sallar mu ta lalace a ce ko an faro daga farko. Ana ce san sallar mu ne tunda mun faro ta an yi wani adadin rakowi a ce ta da wasu ibadoji da za su sa ta samu cikakkiya sabanin a ce an faro ta daga farko. Wannan kuma shi ne rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan ga bayi. Kuma wannan ke nuna sauƙin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka kwatanta ta da sauran shari'o'in da suka wuce. Ba ka ce bai za mu su fa zakkiru to wannan sai zan ko ba wai kuka ba kowane liman ya manta sai a sanar da shi. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawa. Yake ta shi ne gaskiya ke ta ne gaskiya shi ne yake akan shi ne sai kuma alaihi thumma liyasjud sajdatayn. Kun ga cikin dukkan wannan ruwayoyi yana ta kawo yasjud sajdatayn da ya magana tafiya ba. Wa fi riwayat al-Bukhari, wannan Bukhari da Muslim suka rubuta, a wannan riwaya ta Bukhari kadai, falyutimma thumma yusallimu thumma yasjud. Ya cika sallan nan sannan ya sallama sannan kuma wato ya sujada, ma'ana yana nufin ya sujada ba idan ya yi kokon ko nawa ne na mu take. Matsaloli na khilafa kamar ibn Ghazali da Ibn Sawi mun karanta gashi hadisan Bukhari da Muslim kuma da babu tafiya da wata kuma riwayar Abu Dawud da riwayar Kanu su a kusa muke magana malamai sun yi sabanin sai sun yanke da rashin ingancin hadisi. Ma'ana sai liman ya zo sai ya sa ya sujudu sawi abin ko ba hadisi bai yi ba sai ma mun suka masa sa'a kowa dan ne ba za a yi karatu ta biya ba ko da muka hadisi Bukhari ba sai annabi ya yi bai sallama bai yi ba. Matsalar abin da ke ga hadisin wannan sai ce na sallama ya inganta ko ne ko ya inganta annabi bai ba dole za su gaba ga hadisi ba rubuce annabi ya yi bai ba sallah ta yi ko ba da bai ba. Idan kuma shi ne ya tafiya to bai kamata ko kuma mu su matsanta masa ba in madogara ku shi ne wannan hadisi. Akwai malaman da suke ganin matsawar matsala an yi saɓani a kanta tsakanin malamai kuma dalilin kowa yana da madafa yana da ƙarfi gwargwadon hali, to baya halatta ga yawa mutum inkari in ya ɗauki ɗaya cikin maganganun malamai. Inkari ma za ka taso ba kawai ka ƙyale shi ko da kai ba shi ne fatawarka ba sai ka je kai naka fatawar. Ina buga misali da abin da ya karanto mana kwanaki na Abdullahi dan Mas'ud. A fatawar Abdullahi dan Mas'ud da dukkan wanda ya je aikin haji a zaman da za ka yi nan da za ka yi sallah raka'a biyu ne kuma haka annabi. Da Usman dan Affan ya zo sai rinka suka sallah da ya raka'a biyu ba raka'a huɗu ya rinka yi. Ko Usman dan Affan kuma ya zo zuwa mutane liman ya ga Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi yana raka'a biyu shi su ba raka'a biyu amma ya zo bi an yi huɗu. Ko kuma da aka tashi da wannan so kuma gefe suka ce ba kai ne kake cewa raka'a biyu ake ba. Yanzu kuma ka zo ka zo wanda kuka wata shi ne raka'a huɗu wanda ka ga faɗa ka wata kenan yake wallahi tabbas na san annabi raka'a biyu kuma wannan shine fatawa ta kowanne ka tambaye ni amma na ji shi ne saboda sabanin sharri ne. Shi ne amirul mu'minin shi ne Imam to me ina masa tawaye ya ce sabanin sharri. To duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin adabin khilaf. Amma idan maganganu guda biyu ɗaya mai rauni ce ƙwarai da ɗaya mai ƙarfi wani ya zama wajibi a farkar da mutane kan mai ƙarfi din. Ba wai dukkan saɓani ba ne ake sallama ko sabanin da ake sallama ko da ba sallama. Yasa suke cewa wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazar. Ba duka wani saɓani ba ne ba shi kuma za a ƙirga kuma abu ne saɓani. Ko sabanin da yake da makama yanzu misali an yi saɓani tsakanin malamai Kan matsalar kiyasi, shin ana kafa hujjar kiyasi ko ba a kafa wa? Maganganu guda biyu. Jumhurin malamai, wasu yawan malamai sun ce kiyasi hujja ne. Ko kan wani zahiri ko sun ce san ba kai da kiyasi. Mazhabin jahiliya daga farkon zuwa ƙarshe ba kai da kiyasi. Ibn Hazm yana ƙoƙarin magana kan masu kiyasi. To kaga a nan gurin za ka kuma maganar wancan kace kun da an yi saɓani bare da maganar Ibn Hazm. A wannan magana ba a cika itibari tun da ba su da dalili ko ɗaya. An bai ko dan saboda tsabagen tafiya akan zahiriyanci ya sa ya samu waɗansu kurakurai da malamai suka kama ba kai. Mun karanta a baya hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kar ɗaya daga cikin ku yayi fitsari a ruwa da baya gudana wanda ke tsaye wuri guda, sannan ya ne ya ce zai wanka ku. Amma Ibn Hazm ya ce eh, kai fitsari a cikin nan kai alwa ka ce za ka wanka shi a kana ka sai ka ba da kuke ko fitsarin da gungun ko fitsari a cikin ruwan ka yi wanka da shi ba ana ba. Yace ne shi kai karke fitsari, yanzu kuma kai ba fitsari kai ko bayan abin gani ka zo da shi ka ba, yanzu dan Allah wani hankali zai karɓi wannan? Ba yin zahiriyanci ke. ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدتي السهو بعد السلام والكلام. حديث الإمام مسلم yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sujudu guda biyu da ake narkarwa ba'da salami, bayan ya riga ya sallama, wal kalami, har ma bayan ya riga ya yi magana. An fahimta ko? Wato yanzu wani abu ne kama ka wanda za ka yi sujudu sahwi. Sai ka manta kuma kana yin sallama sai ka manta ba ka yi sujudu sahwi din ba. Har bayan kun shiga surutu da mutane za ka tunatar da su. Har ko kai ka tuna to har a wannan sallar da nake sujudu ta kama ni ban ba. Ba ce ba a ce kana tabbata su ka kama ka. In ma ka mutu dai yanzu da ka kai sallama ka ci gaba da harkokin ka. In ma ba dike ka yi sallama kuma ka ci gaba da harkokin ka. To sai ka dawo ka zo ka zauna kai wannan sujudu ita kai. Dan annabi yayi ba da salami bayan ya yi sallama wal kalami ba har ma ya ci gaba da surutu. Daga baya sai kin amma sai zai a gaskiyar al'amari shi ne dukkan sujudu sahwi aiki ne ta nuna aikata annabi yayi. To ƙarƙashin aiki ba a iya ɗaukan wajibi. A inda aka samu umarni shi ne nan cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud da kuma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. An gane ko? Domin nan wai abin da ke wai da saka abu sun kana tare da salatu kullu alaihi thumma liyasjud liyasjud qabla ne mudari ne da kuma lam al-amri lam al-amri ta shiga fa awwalatu min fi'l al-mudari ila fi'l al-amr. To ya zama umarni kenan. To wannan umarni suka ce yana fa'idan ta musahabbanci ne ba wajibi ba. Ba haka duk sujudu sahwi ba hadisi tabliki musahabi ne ya ba wajibi ba ne. Sai da mutum bai yi ta ba ba ka sa bayan sallah gaba ɗaya. Musahabi ne ya duk sujudu sahwi ko ko ba. Ko da kyau? Na. Eh, shi abin da kuma kai musahabi. Kamar ya ku ba misali da ɓangaren da mutum zai bari wanda kuma ya ko bai kasu ba. Eh. Eh. A baya mun yi bayani a baya abu da eh. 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 Yanzu ne sai ya da bai ba ya bar da gangan shi ko da mutuwa. Annabi ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina, Allah kuma yake karɓa aiki. La tu'akhidhna in nasina, Allah ke karɓa aiki. Shi yasa ai akwai manyan rukunan sallah da mutum ke bari matuƙar ya bar su ba mutuwa ko ya bar su dai ne har yanzu sai dai mutum sallar ka ta gaba ta kiyaye su, amma ta ba ka sa su. Yanzu hadisin Sallallahu bin Rafi, hadisin al-Mutum salati, mutumin da ya zo nan sallar ba ya cika rukunin da sujada ne, ya zo ya sallah ya ce annabi assalamu alaikum, annabi ke shirki fa salli fa innaka yake lan tusalli, ko ba ya sallah har yanzu ke sallah ya je ya dawo, annabi ke kuma da ke sallah har kai na uku, wallahi annabi nuna masa kai ke sallah, amma ya ce rana na baya, ya ce rana na baya.
Me ya hukuncin yin zance a cikin sallah? Haramun. Ba a yin zance a cikin sallah in ba na gyaran sallah ba, kamar da muka buga misali ba ko. Wannan haramci an saukar da shi ne tun lokacin da Allah ya saukar da hafizu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Ko Muawiya bai san da wannan labari ba, sai ya kama surutu a cikin sallah, yana cewa wannan wata nawa aka yi, ga wani da an gama sallah ina ga wani cikin sallah, ko kuma suna gudun zuwa suna nuna maka an gama surutu a cikin sallah. Iyalai suna rana ta wani suna zuwa ba daidai suke sai suka rasa har dai yake gidan ya yi kansa. Da aka gama sallah yake sa annabi ya kirawo, yake ban taɓa ganin ba malami da hikima irin annabi, yake bai tsawatar mun ba, bai hantare ni ba, sai ce mun ya kai Muawiya, sallah ɗin da kuke ji da gani maganganun yan adam ba ta halatta a yaki, abin da ake yi shine kaza da kaza da kaza da kaza, amma annabi bai kuma kaza rana ba da an saukar da aya cewa duk inda kuke ku kalla ɗakin Ka'aba in ba ku sallah ba ta kana kallon baitul maqdis, amma Allah ya saukar da hukunci wani haythu kharajta فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Duk kuka kalli Ka'aba. Wannan aya suka faɗan sa da sani ba. A masallacin su ba suna sallah ko kuma rabin sallah suna kallon baitul maqdis, sai wani bawan Allah ya zo ce musu bayan Allah an saukar da aya ga manzon Allah an hana kallon baitul maqdis sai da kalli Ka'aba. Da imamin da mamu duk suka biya kan gaba kawai suka tsaya da kallon Ka'aba. Sun yi rabin sallah suna kallon wani wuri da ba alƙibla ba, yanzu kuma sun tashi da rabin sallah suna kallon alƙibla ko da ake da sallah su ba. Bayan ko yanzu ka zo ka samu mutum ba ko ne ya zo gari bai san alƙibla ba, sai ka je ba kawai na sallah. Da ka zo abin da ya fara maka bayan Allah nan yamma ne ya da gaba nan sallah ka sallah, ko da ya sallah ka uku yana kallon yamma sai kawai zuwa ya fara sallah gaba sallah ta yi ba ta yi ba. Kada cewa farkon abin da ya dinka ya dace da umarnin Allah, amma ya gina kuma bisa gangan mun kuwa ko kuskure wannan shi ne. To shi ma wannan wanda ya bar ya din ya bar ne bisa ga dukkan ko kuskure, dan duk farkon ya ba kai uku ne ya bani kasancewar rukuni da fadowa da gare shi wanda ba a wannan sai dai, amma annabi bai ce da shi karama sallolin da baya ba, sai ya gyara masa wannan aka cigaba da sauran kuma nan da bai wannan kuma Muawiya da ya magana cikin sallah ba annabi bai ce ka kawai da wannan sallah ba, wannan da ya fara haka ko aka yi ba.
Kuma Abu Dawud da Imam Nasa'i, hadisi ne marfu'i, marfu'i kuma abin da aka ce annabi ya ce kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shakka fi salatihi falyasjud sajdatayn ba'da ma yusallimu. Wanda ya shakka cikin sallarsa to ya sujudu guda biyu bayan yayi sallama. An gane ku? Wa sahaha Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya ce wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa an Mughira bin Shu'ba, ko da ke wadansu malaman kuma sun dai fanta shi. Wa an Mughira bin Shu'ba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza shakka ahadukum fa qama في الركعتين فاستتم قائما فليمضي ولا يعود وليسجد سجدتين، فإن لم يستتم قائما فليجلس ولا سهو عليه. Hadisin Mughira bin Shu'ba ya ce idan ɗayan ku yayi kokonto dangane da sallah fa qama fi rak'atayn, ya yi rakawoyi guda biyu sai yayi nufin tashi tsaye, fastatamma qa'iman, har kuma yake tsaye, sai ya tuna cewa ai ban zauna ba, to zai dawo, suka ce fal yanzu sai ci gaba da sallarsa, wala yahudu ba zai dawo ba, wal yasjud sajdatayn, in ya je ƙarshe sai ya sujudu guda biyu. Fa in lam yastaqim qa'iman, in ko bai gama miƙewa ba, yayin kula zai tashi bai gama miƙewa ba, fal yajlis, to sai dawo ya zauna, wala sahawa alaihi, a lokacin ba a ƙirga shi cikin masu sahawa, ba wani kalli ko da biya kansa. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Daraqutni. Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Daraqutni suka rawaito wannan lahu bi sanadin da'if. Ibn Hajar yake da sanadin da'if. Wannan hadisi ne da'ifi tabbas. Wa an Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس على من خلف الإمام سهو، فإن سهى الإمام فعليه وعلى من خلفه. رواه الترمذي والبيهقي بسند ضعيف. حديث الإمام أبو بكر الله تعالى الداغري عن النبي صلى الله عليه وسلم كذا النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس على من خلف الإمام سهو. Wanda yake bayan limami babu wata rafkanuwa, ba su yi rafkanuwa a kansa. Kana bayan liman sai ka rage wani abu na sallah, kai ko mamu ne, to liman ya riga ya ɗauke maka. Fa in sahal Imamu, amma in liman ne ya mantuwa, fa alaihi wa ala man khalfahu, to wannan mantuwa ta shafe shi da wanda yake bayan sa. Yanzu idan muna bin liman, liman ya rafkanuwa, in ka bi ta kama ku dole ta kama mu, ko da mu ne laifin da za a yi kalli ba, ko ba dai ta kama ku ta kama mu. Rawahu Tirmidhi wal Bayhaqi bi sanadin da'if. Imam al-Bayhaqi da Tirmidhi suka rawaito da sanadin da'if.
To duk da cewa sanadin da'ifi ne na hadisin, amma malamai kusan sun yi ijma'i kan wannan matsala cewa dai ijma'i ne na malamai, ba hujjar shine hadisin ba, hujjar shine ijma'i bisa ga cewa idan liman ya rakkanwa ta shafi mamu, idan mamu ya kuma ba ta shafi limamu, a wato ba ta shafi limamu ba, ta shafi liman ba, kuma a lokacin ne shi mamu ba komai akan su, liman ya riga ya cika masa gibin da yake da shi. وعن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم. An karbo hadisi daga Thawban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli sahwin sajdatan ba'da ma yusallimu, kowace irin mantuwa mutum zai masa sajdu guda biyu ba'da ma yusallimu, bayan sallama. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah bi sanadin da'if. Wannan hadisi ne da'if. Wato wannan hadisi shine madogara wajen yalwanta dalilan da ke kawo kabli ko dalilan da ke kawo babi. Idan muka duba a cikin duk babin da inda muka faro zuwa inda muka tsaya, menene abin da a aikace yasa annabi ya kare ya sujuda sahu? Farko ya yi sallama a raka'a biyu ko har ya yi wani aiki daga baya aka sanar da shi, sai suka raka'a biyu sai ne sai ya gama. Na biyu kuma ya yi ƙari a cikin sallah, kafin suka faɗakar da shi bayan ya ƙara wani adadi na raka'a kenan ko, sai ya dawo ya zo yi sujudan ba. Kun fahimta da kyau? To waɗansu malaman suka ce duk duniya ba abin da zai sa kai sujudu sahu sai abin da annabi ya yi domin sa. Idan cewa ka bar karatun tahiyya kai sujudan qabli, suka ce babu wani dalili da annabi ya kawo a aikace cewa ya taɓa barin karatun tahiyya ya sujudan qabli. Idan cewa ka bar karatun sura kai sujuda, babu wani dalili daga annabi wanda annabi ya bar karatun sura kuma ya sujuda. Duk waɗannan kiyasin su ake akan wancan. Ko fahimta da kyau? To da haka da yawa daga cikin malamai zai dan ka duba cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani da wadansu littattafai na kamar Bulughul Subul Salam, za a ga maganganun malamai da aka tattara kan wannan matsala. Da yawa ko da suka kace cewa mu ba yadda za a yi da su sujudan qabli ko ba bi sai akan abin da mun san annabi yayi a aikata tabbas. Amma sauran kurakurai da za su faru a cikin sallah, to duk wannan za mu ɗauke su ne akan roƙi a nan mafi alqata wa nisyan wa masakru alaihi da rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Amma mu ci za mu yi kabli ko ba ba mu da hujja ko shi kawai. Haka waɗansu malamai suka tafi. Suka ce amma sauran abin da waɗansu malamai suke kawo kamar idan ka bar sun ya ce kaza, idan ka bar kaza, suka ce suna dogara da wannan hadisi li kulli sahabin sajar kai, kowace irin rakkanwa sai ka mata ne sajidu guda biyu. To inda za mu ɗauki wannan hadisi da sai zanto babu kulli kenan, dan ya ce me ba da ma yusalli bayan sallama. Li kulli sahwi akwai kuma shine an-nisyan, idan li kulli nisyan sajda kai. Akwai waɗanda suka yalwanta kabli da babi dan har suka yi da dalilan da suke da ayi sujudu sahwi, dan har manufar wannan hadisin to shine babu kalli a cikin kundin su, sai dai ba a duka da abin da hadisin ne kenan. To waɗannan matsaloli ku yi haƙuri ya mu dakata a haka. Bizin Allah ta'ala gobe sai mu dora kai inda muka tsaya, kuma dai mu karkare bayani akan su. Yanzu dai mun ba da haske ne, kuma dai ƙwaƙwalwa za ta buɗe kafin wanda kuma zai je ƙara karanta wani abu zai je ya ƙara karantowa. Idan ya so gobe sai mu zo mu yi concluding na ƙarshe game da wannan matsala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri sai an yi kiran sallah sannan ba a tambayoyi. A ku yi haƙuri mu rage na rubutu tunda na rubutun suna da yawa matuka. Akwai mai tambaya jiya wanda muka fara ansa masa, mun ansa tambaya ɗaya, yau za mu ci gaba da ta biyu, wani dogo takarda. Sai su tafi abin da ke cewa wai wanne ya auri mace, to amma shi ba zaune yake a gari ba, kamar yana wani garin da zama kafin a zo a shirya dai idan ya dawo ta kare gidansa. To sai ya wakilta abokinsa ya rinka zuwa wuri duk bayan kwana biyu suna gaisawa da ita. To sai abokin nasa yake zuwa wurin da suna hira, kuma za ta yi ado ta fito ta zo wajensa. To zauna suna hira tare, kuma an yi masa nasiha ta ce wai ya kawo mata hadisi wanda ya nuna hakan babu kyau. Wannan dai kan bai halatta ba, baya halatta kawai ka wakilta wani abokin ka rinka yana so matar ka hira. Ka abokin in a wakilta ka baya halatta ka karɓi wannan wakilcin, kamar da ita ma matar bai halatta ba ta karɓi wannan wakilcin. Amma magana da suka baka hadisi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaqulu wanna rajulun illa ma bi mahram, illa ma bi mahram. Kada mace ta kuskura su ke kanta daga kisa sai wani namiji sai kadai, sai kadai muharrami, sai in akwai muharrami tare da ita.
Yanzu abokin mijin ta ba muharramin ta ba ne ba. Tunda a shari'a in ba miji zai iya auren ta. Za su iya takara ma wajen neman auren ta. To duk saboda haka wannan bai halatta bai kasance ta ke ɗanka da shi. Domin ba muharramin ta ba ne ba. Bugu da kari ko ballantana haka ya ado ta rinka zuwa wajen sa. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake nuna rashin tarbiyya na waɗansu iyaye sun ba haka ba iyayen ka ba kanka ya kamata su hana ba. Sai ka in baka da imani ko tarbiyyar da za ka hana ta, ya kamata iyayen ka ya kasance sun san ya kamata su hana ka. Kuma ta saba ma'ayoyi da yawa, ba wai hadisi ɗaya kane ba, ba wannan hadisi ba shi kaɗai ba ne ba, ta saba ma'ayoyin alqur'ani ne. Ya kwanta da ita bai halatta ba. Saboda haka kuma ta kalli wannan mutumin shi ya rinka kallon ta duk bai halatta ba. Shi yana cikin mazaje Allah ya ce kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Fada mu ne maza su rinka rinka idan su, ma'ana su dinga kallon matayen da ba nasu ba, kallo irin wanda yake na sha'awa. Wa yahfazu furujahum, kuma su kare farajin su, al'auran su, zalika azka lahum. Wannan dangane da maza kenan. Dangane da mata ko kullu mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma mata a faɗa musu su rinke idanunsu kuma su kiyaye farajin su, kar su aikata zina. Saboda haka ya kamata wannan bayar Allah su ji tsoron Allah ta daina sauraron dukkan wani abokin miji da zai zo wurin ta hira. Sun sako ne aka aiko shi zai kawo mata, ko ba lalle ne za ta hannu da hannu ba, ba baban ta ko ba babar ta ko ba wani wakilin ta ba ta aka dan sai yake kanta da ita ba. Wannan shine abin da shari'a ta tanada. Sai ka kuma ta ji tsoron Allah ta daina, kuma iyayen ta kuma su ji tsoron Allah su kiyaye martaban aure. Da irin wannan ne wata aika aika za ta faru kuma daga baya a zo ana kai Allah ya tsare. Mai tambaya na gaba abin da yake cewa akwai aya a cikin suratul Nur, aya ta 32, menene karkaranta? Ina kai san wannan aya ita ce wa antu wal ayama minkum wa salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan ita ce aya ta 32 cikin suratul Nur. Abinda ayar take cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da al'ayama minkum daga cikin ku. Al'ayama jam'i ne na al'ayyimu. Al'ayyimu ita ce matar da ba ta da aure. Ku aurar da matayen da ba su da aure cikin ku, ma'ana ku daina jinkirin aure in sun kai shekarun aure, lallai ku musu aure. Wasalihina min ibadikum, haka salihai cikin bayin ku da ke ƙarƙashin ku maza, wa ima'ikum, da bayin ku mata, su ma ku aurar da su. An gane ko? In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Dan har kuna ganin su talakawa ne, kuna jin tsoron musu aure don saboda talauci, wannan wadata da yalwa daga wurin Allah take, daga baya Ubangiji ta'ala na iya wadatar da su. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne dangane da alkibar al'amura. Abinda wannan aya take nuna wa, wanda suke ƙarƙashin ku iri biyu ne, ko su zanto ɗaya wanda suke ba bayi ba, to ku ne kuke da haƙƙin yi musu aure a matsayin ku na iyayensu. An fahimta ko? A dan malamai sun yi saɓani dangane da shi aure, ɗauke kewar da namiji ke buƙata wurin mace. Suka ce wannan yana matsayin abinci ne ko yana matsayin kayan marmari? Wato za ka yi mamaki idan aka ce yana matsayin kayan marmari, shin dole ne uba ya zuwa ɗansa ayaba ko lemo ko abarba? Ba dole ba ne ba. Idan aka ce wannan daidai yake da matsayin abinci, kaga dole uba ya wa ɗansa ko wanda zai ci kenan, da kuma da zai ta da dukkan abinci wanda yake da sunansa abinci. To shi ne suke kwatanta wannan cewa wato idan har muka kwatanta bukatuwar namiji zuwa ga ɗa mace daidai take da bukatuwarsa zuwa ga abinci, to ya zama wajibi iyaye su yi wa ƴaƴansu aure mazaje. Haƙƙi ne na uba ya aure da kansa, auren farko alal aƙalli, in ya tashi na biyu ne kuma ya rage nashi, amma dai na farko ya mata wannan ya zama dole. Ta iya yiwa ka ce baya da aikin yi, gashi ya kai shekaru 20, ya kai shekaru 30, matuƙar kana da wadata ka ɗan yi masa ka riƙe masa, kuma shi ba ta ake yi zauna kwanta mutum zai tashi yana neman aikin yi ɗin har yanzu lokacin da Allah zai wadata shi ya riƙe iyalin shi da kansa. Shi ne abin da aya ta nuna. Haka idan kuna da bayi a ƙarƙashin ku, maza ko mata, to su ma haka za ku yi musu. To yanzu ba bayi da sana'a yi sarki don kan wannan. Ba na ce an goge hukuncin bauta ba ne a musulunci, amma bayi irin waɗanda ake da su a halin yanzu gaskiya irin wanda ba shari'a ce ta tsara ba. Shi yasa da zaka ga waɗansu daga cikin sarakuna ko masu sukuni suna da bayi, amma mata ba su da maza. Shi ne malama muka zuwa ce ko neman mun namiji in saya. Ba za ka samu ba, sai dai mace. Kowa yana da karkara a gidansa ko? Ko sai wanda zunaka yana ko sai dai ce da ko neman mun namiji in saya.
Amma inda kuɗin ka za a kawo maka kwarkwara daga can ƙasar Sokoto kana so. Kaga wannan yin son zuciya ne. Waɗansu masu hannu da shuni a Kano har Morocco suke zuwa su nemo kwarkwara, waɗansu su je Mauritania su nemo. To duk wannan zinace zinace ne, ba wai kwarkwara ce ta shari'a musulunci. Allah ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. To amma na an tana da alaka ta bayan ta. Wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Idan ya zanto da yana son aure ba da halin da zai masa, to shi da sai aka ba shi haƙuri. Wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu ikon yin aure ba to su hakurkurtar da kansu, su kame kansu hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su abin yi kafin su. An bai ta ko? Wato kaga wannan shi yake rubuta hadisin nan da yake ta yawo a bakin malamai masu wa'azin turmi, wanda suka ce wani mutum ya zo wurin annabi ya ce masa talauci ya dame ni, sai annabi ya aure, sai dai aure sai ya sake dawowa ya aika ruwa ya talauci, sai annabi ke kare, sai na biyu ke kai manzo Allah abin fa ya tsananta, sai ke kare na uku, ya sake zuwa na huɗu, sai abin fa ya ce la hawla wala quwwata, annabi ke kare na huɗu, wanda ya na hudun kuma suka nan sai ya arziki. Wannan hadisin ba hadisin gaskiya ba ne ba. Ko fahimta da kyau ko? Dan abin da yake tabbatacce a shari'a shine idan mutum ba da halin aure sai wanda yake baban sa ya masa, in bawa ne kuma uban gidansa ya masa, in yaron gida ne kuma mai gidansa ya masa, ya taimaka masa yi, don saboda aure suka rabin addini ne, ya zama kamilin mutum salim. Saboda galibi mutum baya koyon rayuwa sai in yayi aure. A lokacin da gwamnati bayan ma ka aure ba a baka mukami sai in kana da mata biyu ko uku, wani saboda hikima ta saba yanke hukunci tsakanin mutane, to sai a kara maka promotion a office ɗinka, kuma wata rigima ta faru a mulki din ta iya kaiwa. Amma ko sun wanda bai taɓa yin aure ba, gobe ne rigima zai iya rabawa. An gane ko? To saboda haka wannan hadisi ya saba ma ayan nan, dan ayan nan ta ce in yakunu fuqara wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan, wanda ba su da hukun aure su kare kansu su yi haƙuri hatta yughniyahu Allahu min fadli. Sannan annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, ya ku taron samari wanda yake da ikon aure yayi, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda ba da iko kuma yin azumi. Kaga wannan shine abin da annabi ya bayar. Amma ce ka ji talauci da mutane je ka aure, wannan bai tabbata ba. Sannan lokacin da wata biyar Allah sai kana neman shawaran annabi dangane da mutane guda biyu da suka fito neman aurenta, ɗaya Abu Jaham, ɗaya kuma Muawiya ibn Abi Sufyan. Tace ɗaya daga wa zan aure daga cikin su, annabi ta kai aure ko ɗaya cikin su. To saboda mai annabin Allah yake to Abu Jaham dai dukan maza yake, ba zan ba shi shawara ki je gidan ka ki sha dukan siya. Da Abu Sufyan kuma to lokacin la ma da lam kake ji kowa ta bayar da saboda haka idan kika ji kika aure shi ko jinki ba za a kai ba gida. Kaga wannan shine shawarar annabi. Sai ya zan ya ce an ki Usama, ki je ki aure kan ki Usama, je ki aure Usama ibn Zaid. Saboda haka sai je kowa ta tafi shawarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyar labari. Kuma yanzu a hankalce mutum ne zai ce talauci ya dame ka ce ya aure sai ya to da me sai talauci ya ƙara sama da nada, sai aka ce je ka ƙara, kuma ya ƙara da me ya ƙara har yi na uku har yi na huɗu, haka zai ya zama kuka da warwara ke. Ba gaskiya ba ne. Wannan kuma yana cewa shi ne ya yake neman wata baiwar Allah da aure, ko da yake ana zargin da san ta aikata waɗansu abubuwa da bai dace ba. To amma da ya fara neman auren ta kuma wata alƙawarin zai aure ta, amma da ƙarfi in za ta nutsu sai kawai da ta nutsu, duk abubuwan da suke da na lalaci ta daina, ta zo har ma sai da ta shiga makarantar islamiyya. To amma daga baya sai abokanansa suka ce gaskiya suna ganin bai dace ya aure ta ba saboda ba ta da tarihi mai kyau. Saboda haka shi yanzu yaya zai yi game da ita wannan matsala? Shin ya iya auren ta dan ya zanto shine sanadiyyar shiriyar ta ɗin nan, ko kuma a'a ya ya kamata yi game da shawarar waɗancan abokai nasa? A gaskiyar al'amari duk mutumin da yake laifi sai ya tuba, duk laifinsa da ya wuce na baya Allah ya ga ya ce masa. Kaga dai shirka ba ita ce ƙarshe ba. Yanzu misali wannan tana zaune sai ta tuba, wannan tana shirka sai ta tuba. Tsakanin mai zane da mai shirka ya yi kuma munin aiki. To mai shirka sai ta tuba ta shiga musulunci, da Yahuda sai ta tuba ta shiga musulunci, sai ka tunda da kafira ce yanzu ba zan aure ta ba, sai ka tunda ya kirista ce da ba na sariya ce yanzu ba zan aure ta ba. To balantana wanda take fasikanci sai ta tuba. Wanda ya tuba matuƙar ya gaskata tuba tsakaninsa da Ubangiji, duk lokacin da ya wuce Allah ya riga ya yi.
Da nasin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai har ma malamai magana suke yi kan cewa tsakanin mummunin da bai taɓa yin zunubi ba da wanda shi ya taɓa yin laifi ya ɗanɗana daɗin laifin sai ya je ya tuba saboda ƙarfin imaninsa, wane ne zai kuma tsaye a wajen Ubangiji? Yanzu dai ba mu da lokacin za mu kawo dalilansu, amma dai suna yana da gaskiya abin da suke kafa hujja da shi, suka ce shi fa wanda ya tuba barnar ta dama jiya ta isa zama kyakkyawan aiki. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Saboda haka wanda ya tuba Allah ya karɓi tubansa. Ba wani abu yanzu da ya kamata mutane su zarge ka da shi cewa na dan idan aka ce duk wanda ya tuba har yanzu kuma laifin zai tabbata ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, dan Allah wannan zai ƙarfafa mutane ne su tuba ko su zarce cikin sabo, sai da cikin sabo. Da haka suna ba da aka tuba kana ka aure ta. Illa iyaka abin da ya kamata mutum ya yi a irin wannan, saboda shari'a bayan ta ba ka damar kai abu kuma tana lura da ɓangare na mutunci. Idan mace ta har da irin wannan, duk da ta tuba wannan tsakaninta da Ubangiji ne, sauran mutane kuma su za su ta ganin ta da abin watan wata rana. Abin da za ka yi ne ka ba ta shawara ta je wani garin mana. Idan tana da dangi a Kano ko a Maiduguri ko a ina ne, ka tura ta tafi can, ka je can ka nemi auren ta a can. Abokanan ka dole sai sun zama kar ka, sai sun san ka aure, sai an san da kai na kai aure. Ɗan sun sani wanda suka sani abokanan ka na kusa kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sauran jama'a da gari su kawai a Kano kai aure, ba aboki ba. A Kaduna kai aure, wanda kake jin tsoro ka dama shi ne taron yin mutum, ba waɗannan mutum biyu ko uku ba. Saboda haka idan mutum ya samu wata bayar Allah ta yi ta nutsu ta yi kaza ta yi kaza da duk sunanta ya ɓaci a gani, amma yanzu ta zo ta natsu, abin da ya kamata shi da ba ta shawara ta koma ta wajen dangin iyaye ko na dangin waye da yi ta wani gari ya auro kayansa. A nan gurin ya ce mutane ba suna raba mutum invitation ba wanda ya san me aure ta shi kai ubangijin sa. Ba shi kenan ba, ya riga ta tuba wannan kuma sai kuma kana kan kayanka ba wani abu. Shi yasa wani bawan Allah da yana yaman da matarsa, yana yaman ke da ƴar uwarsa, yana yaman da zama. Sai ya kasance a can gurin inda take ta aikata fasikanci, daga baya sai Allah ya amsa ta tuba. Sai dan uwansa wanda kenan sai dawo da cikin garin Madina, suka zo suna zaune a lokacin halifar Umar dan Khattab. Da ta zo Madina kowa ya ganta ta Larabawa, masallaci, hijabi, menene menene, ba san duk tarihin ta mana da. Sai wani salihin bawa ya fito na neman ta dawo. Sai wani dan uwan nasa yake ganin to yanzu idan ya aure ta kenan kamar na cuce, tunda bai san halin ta na da ba, ya kamata in faɗa masa halin ta na da, sai in zai aura ya aura kan hujja, kar ce na buga masa. Amma kafin ya haka sai dai tambayi shawarar Umar dan Khattab ce ga abin da ya faru, kana ganin ya kamata in faɗa masa? Umar dan Khattab ce ka faɗa, ya ce ba faɗa ba, ce wallahi da ka faɗa sai ma bulala. Bulala tana buƙatar a ladabtar da shi. Allah ya rufa mata asiri ta tuba yanzu nan garin kowa ya ɗauka ita a duniyar mu'mina, kawai ka zo ka fara mata asiri da ka faɗa sai ma bulala.
Salamu alaikum. Dangane da abin da ake faɗa cewa lokacin da aka tura Umar shi da wani aure, ya ta tambaye shi cewa ya halin shi wannan abin da yake wakilta.
Eh. Eh.
Sai ce a shi zai faɗi gaskiya, wani abin da yake wakilta yana wasa da sallah.
Eh.
To ya yi wannan za ku da cewa abu?
A wannan daidai ne ka faɗa. Ai da kamata yanzu idan mutum ba yana wasa da sallah kuma ya tura ka da wannan bai kamata ka yi ba. Yanzu ne yake wasa da sallah, ba wai da yayi wasa da sallah ya daina ba. Kaga ko bambanci ai. Wato akwai wani tsari da ya kamata a ce mutane su biya daga cikin tsari na tarbiyya da na gani da ban sha'awa a Madina. Akwai ƙungiya da ake da ita ta masu taimaka matasa waɗanda suke son su yi aure ba su da halin aure. Jam'iyyatul Jihar sunan, wato jam'iyyar aikin alkhairi. To su ne da duk wani matashi da ba ya da halin yin aure za a taimaka masa. Da rabin sadaki ko kashi 1/3, wani ma in ya saba ba shi da kawo bashi. Amma ka san ka'ida ba za su taɓa baka wannan damar ba har sai ka kawo recommendation letter daga wajen chief imam na unguwar, limamin kansu cewa kana halartar salloli guda biyar cikin jami'i. Idan ka zo limamin kuma shi babu wani mago mago irin na Najeriya. Ka san kowane abu da ake a duniya ita Najeriya yaranta daban kuma. To babu Najeriya ce a can. Muna tare da Sheikh Zarban, ɗaya daga cikin limamin masallacin Quba. Mun kai masa ziyara bayan sallar magariba. Sai ga wani yaro ko da ya shigo ya same mu, sai muka gaisa tare da shi. Ya tare shi, ya karɓe shi, ya zuba mana zai idan muna kana kabilar duniya. Sai da aka gama sai ya ja shi gefe guda, ce ina son magana da ku.
Sai za ki je guda ce me ya faru? Ce ana zo ne in ƙarfi laita ta musamman za a ba da shaida ta ne mutumin kirki ne, zan kai wurin jam'iyyar su je dan na je duk komai ya cika na sharuɗa, an yadda za a taimaka mu wajen harkar aure na, amma an ce na kawo shaida daga limamin masallacin unguwar mu, kai kuma kai ne limamin masallacin mu. Sai ce ni kowa wani ganin ka kana zuwa sallah. Wallahi kai ce ai ni ne wani faɗan wani baban ka din tare suke firamare da sakandare da shi wannan Imam din. Yace ko da gaske na san kai dan wani ne, kuma na san shi, kuma har yanzu ya tambaye ni cikin abokai na waye nan ba wani zan ce shi, amma yanzu ana buƙatar in ba da shaida akan ka cewa kana zuwa sallah ko baka zuwa, wanda bana ganin kana zuwa. In kuma na rubuta sai Allah ya tambaye ni gobe kiyama. Yace ba zan rubuta abin da kawai in da dama kuma in je sai in gaba da fushin Ubangiji ba. Wallahi yaron da aka hakura ya raka sai dai buɗe masa wanda aka je ko assalamu alaikum da anjima. Gaskiya da gaskiya ke. To amma yanzu nan ne idan mutum yana da kuɗi ko yana da wannan mutane ke sai Imam da waye ma duk ba goyi bayan zai ba. Allah ya ga kawai. Kuma wannan tsari ne tarbiyya mai ban kai kamata ya duk mutumin da aka san misali yana sata kuɗin gwamnati, yana sama da faɗi, yana kaza yana kaza, yana abin da bai dace ba, yana haɗinci a harkar kasuwanci, yana haɗinci a harkar aikin gwamnati. Wallahi idan ya mutu a nemi limamin da zai masa sallah a gari a rasa. Duk wani liman da an je wajen da aka ce waye ce wani ce a ba su ne suke da kaza suke da kaza suke da kaza ba suke barna iri kaza ba zan zuwa. Ba shi yake ko mutum ya mutu aka ce annabi Allah za a ja wa wani sallah, annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Har sai da wani sahabi kace ce na biya, sannan annabi ya tashi ja ka masa sallah. A farko farko mutunci abin da annabi ya dangantar da mutane kenan, in ka mutu da baki akan da zai maka sallah ba. Idan mutum fasiki ne ya tare da fasikanci, zina ko luwaɗi ko sata ko mai nani, da an zo annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah, amma ni ba zan zo ba. A nemi manyan mutane da za su maka sallah a rasa. Ka zo neman aure a unguwa a ce a ba wani ba ne ba, wannan aikin ne manyan barayin gwamnati a Abuja, Allah ba za mu ba shi ya ba. Wannan yake menene yin sallah a masallaci wanda yake ba ginanne ba, wanda ake kira musalla? Masallaci wanda ba ginanne ba, idan ka bincika za ka isa iri biyu ne. Mu dai a nan irin bi'a din mu ina da a environment din mu iri biyu ne. Ko ya zanto wannan wuri fili ne an keɓance shi domin yin masallaci, amma mutanen da ke wurin ba su samu halin gina masallaci ginanne ba, sai suka ɗan tayar da bulo daidai bulo biyar ko shida, suka yi katanga suka kewaye da komai, suna yin salloli guda biyar a ciki. An fahimta ko? Wannan hukuncin sa hukuncin masallaci na kansa sarwa. An fahimta ko? Matukar an kewaye shi ana yin sallah, to wajen kuma haka yi rufin kwano, to dan yi rumfa haka, amma ba gini suka zagaye shi da shi ba. Kuma ana dukkan salloli guda biyar, ana da liman a wajen, ana da mai kiran sallah, waɗansu ma har sun sa su da sauransu. Wannan baya da bambanci da sauran dukkan ginannun masallatai, hukunci su iri ɗaya. Amma ya zanto filin Allah ne, mutane suka zo suna yin sallah a wajen, ba a keɓance shi don masallaci ba, kila ƙofar shagon wani ne ko ƙofar kantin wani ne, kawai waɗansu suka talalle suke ganin masallaci ya musu nisa, da aka suka ɗan sai da zuma guda ɗaya biyu suke sallah a nan gurin. Wannan irin sallah masallacin da yawa daga cikin malamai sun ce sai daga cikin bid'an ƙarshen zamani. Dan wajibi ne a tafi masallaci a ga al'ummar annabi a yi sallah. Amma mutum zai su tsaya a ƙofar shago suna kan su biyu ko su uku, can ma waɗansu suna kan sai da ko ina ya zama masallaci. Wannan kuskure ne, ya kamata mutane su kiyaye wannan. Ita sallah din na a masallaci ba ƙaramin sallah ne da ita ba. Takun da zaka yi tana rubuta maka ladan sa ake, taku zuwa masallaci rubuta maka ladan sa ake. Dan da kamata mutum musulmi ya saka shi ba. Sallah ita ce mafi girman abin da zaka yi a cikin ibadoji gaba ɗaya, ba kamar sallah. To da haka ya kamata ki nake kyautata ta. Da haka da ake nan ga wadan musalla can ga musalla ɗaya can ga musalla ɗaya, duk ku rushe musalla ɗin ku zo ku aka ku gina masallaci ɗaya mai ruhi wanda za ku kafa limami da na'ibinsa da komai kuna yin sallah a cikin yafi. Amma idan ana yin sallah kan ƙofar gidan wani, ƙofar kantin wani, ba mu ɗauki sallah mara muhimmanci ba kenan. Ba mu ɗauki sallah da muhimmanci ba kenan. Kabilar Banu Salma ya ko suwa ne suka zo tsakanin masallacin Annabi da gidansu da ƴar tazara. Amma da haka suke takowa su zo masallaci sallah. Da ƙarshe suka nemi shawarar annabi cewa ga waɗansu filaye kusa da masallaci, za mu zo mu nemi fili a wajen masaya dan mu dawo nan dan mu zanto kusa da masallaci, sai da za mu rinka halartar jami'a kan kari.
Annabi ce makanakum tuktab lakum atharukum, ku zauna inda kuke, za a rinka rubuta muku ladan tafiya da kuke zuwa masallaci. Har Ibn Kathir ya ce waɗansu malaman tafsiri sun fassara ayan nan cikin sauƙi ya da cewa ita ce tafiya masallaci da Allah ke cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Lalle mu muke rayar da matattu kuma muke rubuce abin da suke gabatarwa na ayyuka wa athara, haka tsawayen su zuwa masallaci ma ya rubuta. Waɗansu suka fassara ta da wannan. Da haka ya jama'a ya kamata mu kiyaye wannan. Da kuma wani abu kuma da yake a sauran waɗansu garuruka na arewaci Najeriya, ban sani ba a nan gurin kuma mutane suna yawan yin waɗansu ga masallaci sai su da ƙofar gida suna bin sallah, ko ga masallaci sai da ƙofar kantin su suna bin sallah tunda akwai sika. Duk wanda ya wannan baya da sallah. Ko a cikin masallaci ka shigo ga sahu a gaban ka bai cika ba, sai ka fara sahu a baya kai kadai har aka gama sallah kana wannan sahu ba ka da sallah. Da hadisin annabi, ba ma wai kana wajen masallaci ba. Ba masallaci ko ne idan aka cika masallaci sahu ya kai waje ko da kan kilomita 20 ne ya halatta, amma idan to sahu ne ya fito to baka ga ya ce aka gama kai kadai. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Wannan kuskure ne mai girman gaske mutane suke yi da shi. Don idan suke sallar wannan tayi, shari'a ta goyi bayan wannan sallar tayi, to wata rana za a wayi gari ba kowa a masallaci sai liman da ladan. Liman ya ce Allahu akbar, ladan ya taga Allahu akbar, mutane ko suna da gida suna ji to bi. A lokacin gina masallaci ba da amfani kenan, dan ba raya su ba. Wanda kuma annabi da sun a raya masallaci ya ce afdal salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, mafi ke sallar mutum ita ce wanda a gida sai ta farilla ta zo masallaci. Saboda haka bai kamata mutum ya sakaci da wannan ba. Duk wanda yake irin wannan sallar da yana da ƙofar kantinsa yana bin masallaci, yana daga gidansa yana bin masallaci, to yayi istighfari abin da yake ba Allah ya yi masa, ba za a ce ya rama ba, amma dai nan gaba kada sake mai wannan kwafa, dan kwafa ce wacce ba karama ba. Akwai hadisai da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai kan wannan matsala masu yawan gaske, ya kamata a kiyaye.
Malam, makwabtakan masallaci ba.
Kamar ya magwatakan masallaci?
Akwai wannan masallaci gina ne ana sallah a ciki. Sai wasu kuma suka ware suka yi
Saboda ne ana ga masallaci ginan ne sai suka ware daga gefe guda, su kuma suna yin tasu kadai.
kuma suka gina masallacin
Wannan yawaita masallatai a unguwa yana daga cikin bid'a da zuwa Usman bin Fodiyo ya faɗa cikin littafin Ihya'us Sunna wa kuma da bid'a da kuma littafin bayanin bid'a. Da haka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Abin da za ku ce shine cewa wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan ɗariƙa ne, wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan gargajiya ne. Duk ba su ne kalmomin ba, gargajiya, ɗariƙa, a bid'a. Dan bid'a ana iya sallar ku babu. Imam Bukhari ya yi babu a cikin littafinsa, babu imamatil mubtadi'i wal maftuni, babin da yake magana akan limancin dan bid'a da kuma wanda aka fitine shi cikin harkar addinin sa, fasiki kenan. Ya kawo dalilan da ke nuna halaccin bin dan bid'a sallah. A taƙaice da wannan matsala, ita bid'a iri biyu ce. Akwai bid'a da take fitar da mutum daga musulunci, akwai bid'a da ba ta fitar da mai ita daga musulunci. Bid'a da ke fitar da mutum daga musulunci, mai ita idan an ja hankalinsa, an faɗakar da shi, an fitar masa da hujja, ya kira da ya kafa kan abin da yake kai, ba za a bi sallah. Bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci, mai ita ana iya bin sallah, ja'izi ne, amma in ga Ahlus sunna to bai kamata a bi shi ba. Kun bayyana ko? Amma in an bi shi sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Fasiki in an bi shi sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Hajjaj bin Yusuf akwai fasikancin da ya ji kashe mutane yanke yi fa cikin manyan manyan a tabi'ai, yayin da kashe yayin yanka malamai, har a kawo Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair cikin manyan malaman tafsiri, talibin Abdullahi da Abbas. Za a fille masa kai, ya ce a ba shi dama ya sallah na sallah raka'a biyu, zan ko ƙarshen abin da zai kenan a rayuwarsa. Ya kalli gabas, ya kalli alƙibla zai sallah. Hajjaj ibn Yusuf ce ku juye da shi zuwa wuri inda ba alƙibla ba. Aka juye da kai zuwa wuri inda ba alƙibla ba. Ya kalli Hajjaj ibn Yusuf ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhu Allah, inna Allah ya ta'ala ya cigaba da sallarsa. Duk wannan ba ta ana yayin shi ba. Amma duk da haka malamai cikin sahabbai na bin sallah wanda suke ramani ne, tabi'i ne, suna bin sallah.
Ga wani dan jiya wanda shi ma ya zo yana sallah har yawa da Abdullahi dan Mas'ud raka'a huɗu ya mutu sallan asuba. Yau ya ce in kara muku. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kun ba in kare ni. Amma ba wanda ya ba da fatawar cewa ku daina yin sallah da gobe. Saboda fasikancin su daban bai fitar da shi daga musulunci. Kun bayyana ko? Da haka wanda ake bin sallah shine musulmi. Wanda ba a bin sallah shine wanda za a ce ya kafirta. To kafirtar da mutum kuma abin da yake buƙatar tabbata yake cewa kalmar da ya faɗa da aikin da ya aikata kafirci ne bisa ga ya aikata su kuma yana cikin sani ba tare da jahilci ba, ko bisa ga zaɓin sa ba tilasta shi aka yi ba, ba cikin da muka yi ba. To sannan ne wannan sai an isarwa da mutum hujja. Wannan matsala sai mu ƙyale ta haka, na san matsala ce ta rigima. Kun dai da abin da na faɗa ko to sai mu ƙyale ta haka. Tambaya ta ƙarshe. Wannan ya cewa sallolin da aka yi a zaune na larura da wannan sa duk zaman harɗe ake yi, zaman da idan larura ne kuma ai sai kila ba su samu damar yin harɗe ba. Mun buga misalin cewa annabi na yin zaman harɗe ne a yau a kiyamun lalle idan ya so ya ta a zaune. Tambayar su ta biyu ce idan mai magana ya ce annabi Muhammad ya da masa Allah tabbata gare shi ya faɗa haka da Hausa, to mai saurare ma kuma zai kare masa salati kenan? Za ka masa salati mana. Shi salatin da wannan ai nashi kai kuma yanzu za ka yi naka a matsayin ka ne saurare. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda cewa duk lokacin da aka ambaci sunan sa a masa salati. Idan mutum na ruku'i a ina idanun sai kamar su kalla, zai kalli da kallon kafafuwansa ne. To wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu iya karantawa, kuma ita ce tambaya ta ƙarshe gaba ɗaya a darasin, sai mu haƙuri sai dai gobe Allah ya kai tunda gobe muna da insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alaikum.